Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar kulle. Babi na biyu. Skin tight na saka da baƙin riga wanda tsayinsa bai rufe cikina ba. Saboda lifayanmu yana da duhu kuma yadin da kauri sosai. Na san ba zai gwada jikina ba. Ma Aisha aka fara naɗawa ta fito sak kamar kanuri. Har an fara naɗa min aka shigo sanar mana motoci za su tafi su bar mu. Nan mai naɗawar ta hanzarta naɗa min, bai wani zauna da kyau ba. Kuma ni ma ban damu ba, don buri na yanzu kawai na ganni a cikin mota. Muna isa wurin kamu na matsawa ma Aisha sai da ta nuna min Kamis. Gaskiya ya yi kyau sosai. Gayen ya haɗu, ba zai wuce shekara 27 ba. Kuma yana da kyau sosai, ga arzikin shi da madarar, don har ga Allah ba ni son mutum mai tsananin kuɗi. Saboda yawancinsu ba su darajar matansu. Musamman idan suka san ba don Allah kika aure shi ba. Bayan Allah tunda muka je hankalin shi na kan wayar shi, fuskar na a ɗaure ta mau. Yana cikin masu jigila da dangin ango ne, shi yasa yake zuwa da wuri. Ko shiga wurin ba mu yi ba ya faɗa cikin motar shi ya ja ya bar wurin. Biki ya yi biki, kada ku so ku ga Hajiya Yusra na zage ana ta hidindimu da ni. Kamar ba karera ba. Jasdan babban ƙaddara ta gifto wanda har gobe ba zan manta da shi ba. Muna cikin rabon sabiniya, ban san yaya aka yi ba wata ta take min ƙasar lifaya na. Motsawar da zan yi sai gashi ya zamo daga jikina, ina tsaye cikin jama'a daga ni sai skin tight da mungun riga. Sandarewa ne a wurin na kasa koda motsa ɗan yatsa. I can't believe na yi tsirara a gaban ɗimbin mutane. Kamar kiftawa da bismillah sai ga Kamis a gabana. Ban san yadda ake naɗa lifaya ba, amma haka ya tattaro ya ɗaura min yadda zai rufe wurin da ya bayyana a jikina. Sannan ya ja hannuna muka bar wurin event ɗin. Passenger seat ya buɗe ya saka ni, sannan ya zaga ya shiga driver seat. Ya tada motar muka bar anguwar. Tunda muka fara tafiya bai ce min komai ba, ni ma ban yi magana ba. Saboda tsananin kunya ko kallon idon shi na gagara yin. Amma ta gefen idona nake kallon yadda jikin shi yake bari, wanda ni ma ban san dalilin hakan ba. A ƙofar gidanmu Kamis ya fakin, yana zaune cikin motar ya rintsa idanuwar shi yana ƙoƙarin daidaita natsuwar shi. Ko zai samu ya iya min magana. Ni kuma da na ga yayi shiru kawai na buɗe ƙofar motar na fita tare da lalubo kalmar nagode ne cikin gida. Zuciyata fal da mamakin yadda aka yi Kamis ya san gidanmu daga haɗuwar mu jiya. Kuma ba tare da na gwada masa ba. Ina shiga na hangi mama zaune akan tabarma da Nasirin kwance akan cinyarta tana yi mata tsifa. Nasirin na gani ta kwashe da dariya ta fara tsokana ta. Saboda ta maida ni kamar sa'anta, yarinyar ne ba ta jin duka. Kamar jaka ita, idan ban mazge ta ba ma ba ta jin daɗi. Ta san idan na yi niyyar dukan ta ba akan cinyar mama take ba, ko bayan baba ta ɗale wallahi sai na ɗirke ta. Amma ganin ban kula ta ba duk sai ta ji babu daɗi. Ina kwance ta shigo ta ga wayata a ajiye kuma ba barci na yi ba. Tsugunnawa ta a bakin katifar mu tana tambaya ta abin da ya same ni. Ban san ni ma me yake damuna ba, zan faɗa mata ne tsiraici na ya bayyana a bainar jama'a, ko zan faɗa mata sakaci na ne da ban mai da hankali na suturta jikina da kyau ba. Muryar Nasirin ne ya sake dawo da ni cikin hayyacina. Tana ɗan jijjiga hannuna ta ce, "Anti Yusra, ki faɗa min abin da ke damun ki don Allah." Tashi ne zaune na rungume ta a jikina ina sakin wani marayan kuka ko zan ji sanyin raɗaɗin zuciyata. Yau ba don Kamis ba, da ban san yaya zan yi ba. Haka na ƙarasa wannan ranar babu walwala a tare da ni. Sun mama tana magana har ta gaji ta bari, ƙarshe baba da yayuna ne suke ta aikin lallashi. Sun kira Aisha sun yi mata tambayar duniyar nan, tace bata san abin da ya same ni ba saboda ta san ba zan so a faɗa ba. Wannan sirri ne tsakaninmu. Har ƙarfe 12 na dare ido na biyu ina jiran kiran Kamis saboda na samu damar gode masa. Sai dai abin da ban sani ba, tunda Kamis ya koma gida zazzaɓi mai tsananin zafi ya rufe shi. Ko magana baya iya yi saboda tsananin zafin kishi. Satin shi guda yana fama kafin ranar da ya warke ya je ya ɗauko abokin shi angon dadan Aisha suka zo gidanmu. Ina kicin ina rabon abincin rana ɗan aike ya shigo ya ce wai Kamis yana sallama da baba. Sai daga bana ya faɗi. Dan ji an ambaci Kamis, dan tsawon lokacin da ban ji daga gare shi ba na ɗauka ina tsumayen ganin shi. Kalmar baki bai taɓa shiga tsakanina da shi ba, amma tunda ya taimake ni ranar son shi ya gama mamaye zuciyata. Ban taɓa son wani ɗa namiji kamar yadda nake son Kamis ba. Kullum idan na ɗauki wayata sai na yi kamar na kira shi, sai na ji me yasa ma bai nemo ni ba. Amma sai wani ɓangare na zuciyata ya hana ni. Amma yau gashi Allah ya kawo min shi har gida. Ban san da me ya zo ba, amma ina fatan Allah ya sa auren mu yake so a yi nan da wata ɗaya. Ban ƙarasa rabon ba na bar wa mama sauran taliyar ta a cikin tukunya, da gudu na ruga na kulle cikin ɗakin mu. Suka bi ni da ido. Hular shi baba ya ɗauko ya fita waje ya samu Kamis da ya ji dalilin zuwan su ne ya yi musu iso cikin gida. Nasirin ta shimfiɗa musu tabarma suka zauna. Rimi-rimi Kamis ya ma baba bayanin cewa izini yake so a yi mishi ya fara nema na kafin ya turo iyayensa a yi magana. Baba ya yaba da hankalin Kamis saboda a zamanin yanzu ko da a ce saurayi yana da niyyar aure yarinya sai sun gama daidaita kafin ya nemi iyayenta.
Hakan ya sa yi mishi izini, sannan ya fara bincike sosai akan shi. Ranar da Kamis ya fara zuwa wurina da sunan hira, na yi mamaki sosai. Na yi kwalliya ba da yawa ba, na shirya cikin atamfata na ƙasan akwati, na murza ɗauri, sannan na turbe shi a falon Baba da haɗaɗɗen abinci da drinks. Kamis ya iya kalamai, hakan nake jin kaina kamar wata sarauniya mai daraja. Na gama mutuwa akan Kamis, yanzu ba ni da burin da ya wuce da ni da shi mu zama mata da miji. Soyayya da shakuwa ya gini tsakanina da shi. Haka ƙaunata da ya ƙaru saboda akwai Kamis a cikinta. Ko girki nake yi, ko wanki, ko shara, kai ko me nake yi, muna waya da Kamis. A hankali a hankali ya san abubuwan da nake yi da abubuwan da nake so da mutanen da nake tare da su. Ko fita bani sai da izinin Kamis. Gyalulluka na gaba ɗaya sun koma na Nasirin saboda Kamis baya so. Ina fita da gyale zai kira ni yayi ta surutu sai na je na saka hijab. Kuma ban sa yaya ake yi yake sani ba, dan ko mantawa ne na fita ba tare da sanin shi ba sai ya nuna ɓacin ran shi sosai. Ni kuma saboda irin son da nake mishi yasa bani son ganin ɓacin ran shi ko ƙanƙani. Har gidan su Aisha sai da na rage zuwa saboda Kamis. Bayan hadda bani fita ko ina sai ya zama dole. Da ya lura da irin son da nake mishi ne yayi amfani da wannan damar ya saka na fara saka niƙaf da socks idan zan fita, wanda shi da kanshi ya siya mun. Gyalulluka na manya ne sosai, kuma mama ba ta yarda na yafa shi anyhow idan zan fita, sai ta tabbatar na suturta jikina da kyau. Amma saboda irin son da nake yi wa Kamis yasa na jure. A ranar da aka kawo goron tambaya, aka haɗo da sadaki, sannan aka saka rana watanni 4, lokacin iyayena sun gama shiryawa, tunda ba wani ƙarfi sosai ne da su ba. Kafin a karɓi sadakin Kamis, baba ya zo min da result ɗin binciken da suka yi. An duba an ga Kamis ba yi da matsala wurin addini, sannan hanyar da take samu ta halakce. Amma kuma yanayin mu'amalar shi da jama'a akwai naƙasu, saboda shi mutum ne mai tsananin zuciya, kuma idan ya ƙullace ka har abada ba za ku sake samun jituwa ba. Sannan akwai wani abu ɗaya kuma, ba yi son competition ko kaɗan. Ko kaya ne ya siya ya saka, idan wani ya siya irin shi to haka zai kunna nashi wuta ko ya jefar a bola. Duk irin son da yake yi ma abin kuwa. Abin bai ko dame ni ba, na ce baba na ji na amince, babu matsala. Saboda daman na san dole za a samu matsala ta wani wurin because nobody is perfect. Kwanci tashi babu ya auren Allah, yau aure na da Kamis sauran sati 2. Ni da Aisha mun gama raba ashobi mu sauran ƙawayenmu. Yanzu haka ta fara raban kati, ni kuma an kulle ni a gida ana min gyaran jiki. Ko Kamis ɗin ma ya daina gani na saboda an yi mishi transfer zuwa birnin Kebbi. Shi yasa a can ɗin ma ya nema mana gidan haya da za mu zauna. Da daddare ina kwance ina sana'ar chatting, Aisha ta shigo a birkice. Na sha mamakin ganin ta a irin wannan lokacin. Na tashi na zauna ina tambayar ta abin da ya faru. Yusra, kin san cewa Kamis daga babban gida ya fito bai faɗa miki ba, kuma yana da ƙanne da yayu maza da mata. Babban abin da ya fi ɗaga min hankali shine wanda na sa ya bincika mana ya faɗa min yana da zafin rai sosai, kuma ba yi da hali, don akwai wani abokin aikin shi da mummunan saɓani ya taɓa shiga tsakaninsu, har yau ba a sake ganin shi ba, kuma ana kyautata zaton akwai saka hannun Kamis a ɓatan shi. Kallo kawai nake bin Aisha da shi har ta gama kwararo bayananta, sannan na ja dogon tsoki. Wallahi kin ban kunya, ban taɓa tunanin hasadar ki har kaina zai hau ba. Kina baƙin cikin zan riga ki aure shine kike so ki ɓata Kamis a ido na, daga baya ki lallaɓa ki aure min shi ko? Allah ya isa tsakanina da ke Aisha, kuma ni ba irin mutanen da ke ɗaukar jita-jita ba ne, ballantana ki yi tunanin ƙarairayenki za su yi tasiri a kaina. Tsananin mamaki da firgici sun hana Aisha magana, ta yi sakare tana ƙare min kallo. Ba ta taɓa tsammanin haka daga gare ni ba. Ba an ba sai na ga hawaye zirar a fuskarta. Na sake jin wani tsakin ƙasa-ƙasa yanda na san za ta ji, na ce munafurci kawai. Muryar ta har sarƙewa yake yi saboda takaici, da ƙyar ta iya furta, Yusra, haka zaki ce? Yanzu idan ma zan yi hasada sai na yi miki. Me yake da shi, me aka yi Kamis da zan yi miki hasadar auren shi? I just care about you saboda ke aminiya ta ce. Idan na bari wani abu ya same ki bayan ina da halin karewa, Allah ba zai bar ni ba. Shi yasa ba wani maƙaryaciyar banza kai, wallahi tun ranar da na haɗu da Kamis na lura da take-taken ki. Na yi da na sanin kiran kaina ƙawarki tunda amintarki ba ta yi min rana ba. Inda a ce ban san ma wace ce ke ba kuma ban san sirrikanki ba ne, to da shi ne sai in yi mamaki saboda buƙata da kike da shi. Amma ba hakan na nufin sai kin yi min ƙwacen Kamis ba ne za ki samu ki yi aure. Ki je ke ma ki samu naki. Babe, bai dace da ke ba kwata-kwata. Sanin kanki ne cewa ba rasa mijin aure ne ba. Ya na yarda na yi babban kuskure da na buɗe miki ciki na. Amma kin san da a ce da gaske auren nake son yi ba zan nemi Kamis ba. Ban rasa samaraka ba, ban rasa mijin aure ba, ke kanki shaida ne akan haka. Kuma ko da a ce na rasa kalma ɗaya zan faɗa wa mahaifina zai kawo min mazaje har gida, sai wanda na zaɓa, wanda suka fi Kamis asali, dukiya, haɗuwa da kuma cancanta. Ni wallahi ko a ƙafa aka ɗaura min Kamis zan tsince shi na yar. Shewa ne haɗe da tafa hannuwa don babu ƙarya Aisha ta bani dariya. Tana kuka amma ita wai dole sai ta caka min maganar da zai saka.
Na rabu da Kamis. Bata san kuwa ta makaro ba, domin ni da shi mun riga mun zama hanta da jini, raba mu sai mutuwa. Aisha take nan da baki samu irin Kamis ɗin ba kenan. Kike cewa idan aka ɗaura miki shi a ƙafa zakiyar. Amma wallahi tallahi ba zan yi kafara ba, da Kamis zai buɗe baki ya ce ke yake so, babu abin da zai sa ki amincewa kuma ki aure shi a lokacin ba tare da sani na ba. Shikenan Yusra, ba zan zauna ɓata yawun baki na ba musu da ke, ko za mu samu saɓani ban yi tunanin namiji ba ne zai shiga tsakaninmu. Yusra, saboda irin san da nake muke sa ni tilasta mahaifiyata ta yi amfani da kuɗin da za a canza min system har da ƙarin nata a kai ta yi miki bincike akan Kamis. Amma ga shi kin watsa min ƙasa a ido, na gode. Babu komai, kin nuna min matsayina da iyakata. Kuma na yi kuskure da na tsallake shi, kin ga tafiyata. Ta ɗauki jakarta ta yi hanyar fita. Ganin ta ga samun mai zafi za ta tafi, ban mayar mata da raddi bai sa na ɗan ɗaga murya kaɗan saboda dare na ce, "Idan kin ga dama, har abada kada ki sake dawowa cikin rayuwata. Babu yanda za a yi na ci gaba da hulɗa da munafuka. In ba tsoro ba ki je ki yi auren sai na tabbatar da abin da kike faɗa. Aikin banza kawai." Kuka ne ya ci ƙarfin Aisha, ta rufe bakinta kada 'yan gidan su ji, sannan ta fita da sauri duk da tana jin kiran da Nasirin take mata. Kafin ta ƙarasa motar yayanta sai da ta sha kukanta a ƙofar gida ta daidaita natsuwarta saboda ba ta son kowa ya gane abin da ya faru tsakaninmu. Tana shiga mota yayanta Safwan ya fara azazzale ta wai ta je ta zauna. Tana jin shi ta share abin da na yi mata kaɗai ya ishe ta. A ranar kasa barci ne sai da Aisha ta tafi na ga rashin kyautawar da na yi mata. Ita mutum ce mai nagarta, ni shaida ce akan hakan. Amma yarda na ita yana nufin rashin gazgata maganarta. Kamis kenan. Allah ya gani ina son Aisha sosai, don yadda nake jin ta yafi ƙawancin, ina jin ta kamar 'yar uwata. Matsayin da take da shi a zuciyata ɗaya ne da na Nasrin. Kada a ce Nasrin ce ta so aibata Kamis, za ki iya rabuwa da ita? Well, I don't know. Ni dai abin da na sani shine sanda nake yi wa Kamis ya ninka wanda nake wa Aisha. Saboda ita ina son ta ne kamar yadda nake son rayuwata. Shi kuma ina son shi ne fiye da yadda nake son rayuwata. Enough with the question please, Ummu Najma. Tsuke bakina ne kada ni ma a yi min irin koran Aisha. Washe gari da safe haka na tashi jikina babu kuzari gaba ɗaya, zuciyata ta shiga damuwar rashin Aisha kusa da ni. Ana ta shirye-shirye, baƙi na ta zuwa, gida na ƙara cika, amma babu bestie na a tare da ni. Har aka fara event ɗin biki Aisha bata leƙo ba ko ɗaya ba. Nan ne na shiga tashin hankali. Gaba ɗaya sai na kamar abubuwa ba su tafiya daidai kwata-kwata. Babu wanda yake min abin da ya dace. Aisha ce kawai ta san abubuwan da nake so kuma ba ta nan. A komai sai samun matsala ake yi saboda babu Aisha. Sauran ƙawaye na ba su kula da abubuwan yadda ya kamata ba. Kowa kawai burinta ya yi saurayi a wurin. Amma babu mai bautawa min ta kula da buƙatar baƙina. Ta yi duk wasu wahalhalu don ganin bikina ya tafi perfect. Nasirin kaɗai nake da shi yanzu kuma ita ma ta gaza. A komai sai an yi latti. Kayan sawa na ma ba su kammalu ba. Wanda suke a matsayin ƙawaye ma banda barci da hira a waya sai ci babu abin da suka iya. Kayayyaki na suna wurin tela, head ɗina yana kasuwa. Size ɗin takalmin da zan saka yayi girma. In fact, everything is a mess saboda babu Aisha. Damuwa na yanzu ya fara fitowa a fili, ina son na kira ta na ji yaya take, amma girman kai da kuma ƙaunar Kamis ya hana ni. Sai dai kuma tunda aka fara hidimar biki damuwa na suka fara raguwa saboda yanda Kamis ke tarairaya ta, yana shagwaɓa ni, yana nuna min zallar so. Abin ba a cewa komai. Na yarda Kamis ya san kan mace, dan idan yana tare da ni ji nake yi na fi kowace mace sa'a a duniya, kamar sauran ma ba aure suka yi ba. Idan na ga mata da miji ta a wurin bikinmu sai na tausaya mata da ba Kamis ta aura ba. Na san ma bata san menene daɗin aure ba. Har aka gama bikinmu aka kai ni gidana a birnin Kebbi. Aisha tana kwance ta yi ƙaryar rashin lafiya, ba ta so mamanta ta gane wani abu ya shiga tsakaninmu. Ta daure sai ɗaukar magani da allurori take har daga ƙarshe ya jawo mata ciwon gaske. Ta rame lokaci ɗaya ta yi baƙi. Ko iya tashi ba ta iya yi sai an ɗaga an kwantar saboda illar magunguna a cikin jininta. Ni ko ina can ina cin amarshi. Farkon rayuwarmu da Kamis abin burgewa, abin sha'awa da burin samun wuri kowace ƴa mace. Sai da na shiga gidan shi ne na daɗa tabbatar wa son da yake min sahihi ne, so ne mai tsafta, babu algus a ciki. Daman normally kun san amarya ba ta fita sai ta ɗauki tsawon lokaci. To hakan ni ma nake. Kullum ina cikin gida na da mijina muna zabga soyayya. A ranar auren mu Kamis sai saka na karya SIM card ɗina ya siya min wani, amma already ina da number admins ɗin group ɗin da nake ciki rubuce a takarda, shi yasa ina saka na buɗe WhatsApp aka maido ni cikin group wanda gaba ɗaya su ma zallar mata ne a ciki gaba aka ci gaba da hirar duniya. Ban sani ba ashe hakan da na yi ba ƙaramin ɓata Kamis rai yayi ba, sai dai bai Bayi son na fahimci hakan. Cikin dabara muna zaune ina faman latsa-latsan waya ya karɓa ya buga shi da gini. A take ya tarwatse, sai ya fake da bai sani ba ne. Gobe gobe zai kai a gyara, har da bani haƙurin ƙarya. Ni kuma ban kawo komai a raina ba na bashi wayar. Washe gari bayan ya dawo daga aiki ina ta murna an gyaro min wayata, sai ganin shi ne da injin wanki. Niƙi-niƙi ya kawo ya ijiye min, ya ce na yi haƙuri sai ƙarshen wata zai siya min wani wayar. Yanzu kuɗin hannun shi ya ƙare kuma baya so in dinga wanki da hannuna. Baya son na wahala. To kun ji yanda na rabu da wayata gaba ɗaya kenan. Bayan kwana 2 da yin hakan, Kamis na wurin aiki na zo girki na samu ba ni da ashanan da zan kunna gas da shi. Ba ni da ɗan aiken da zai siyo min, kuma babu waya a hannuna ballantana na tambayi izinin shi kafin na fita. Shi yasa ban yi wani tunani ba na saka hijab ɗina na fita waje ko zan samu shago na siya. Tsayawa ne ina karewa anguwar kallo, ban ma san yaya tsarin shi yake ba. Dan tun ranar da aka kawo ni cikin gidan kaina a lulluɓe ban sake takowa waje ba. Wani ɗan almajiri na samu ya nuna min yadda shagunan suke, na je na siya ashana. Ban tsaya wani abu ba na ɗau hanyar komawa gidan. Duk da na lura kamar mai shagon yana min kallon sani, amma ban kula shi ba dan ni ban san shi ba. Har na buɗe ƙofar jikin gate zan shiga gida na ji muryar mace tana min sallama. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.